سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, kuma ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, 8 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan uku miladiya 2023 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. A nan ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Ma haɗu don ci gaba da sauraren karatun Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce da fa'idoji da darussa kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta nawa? Na? 278, 278. To bismillah alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا، وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya ku waɗanda suka yi imani, Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa zaru ma baqiya minar riba, ku kakkaɓe abin da ya rage na guggubin riba da ke cikin dukiyarku, in kuntum mu'minin, inda gaske ku ɗin nan muminan ne. Fa in lam taf'alu, idan kuka ƙi yin hakan, fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasuli, to ku shelanta yaƙi tsakaninku da Allah, yaƙi tsakaninku da manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, idan ko kuka koma ga Allah kuka tuba kuka daina bin riba, falakum ru'usu amwalikum, to uwar kuɗinku, uwar dukiyarku, uwar jarinku wannan naku ne. La tazlimuna, ku ba za ku zalunci kowa ba, wala tuzlamuna, sannan ku ɗin ba za a zalunce ku ba. Malaman tafsiri suke cewa waccan ayar, tunda Allah madaukakin sarki ya ambaci masu cin riba da irin barazanar da ke fuskantar su, sai Allah madaukakin sarki ya goya da wannan ayar. Duk wanda yake da imani, imani cikakke, to ko shakka babu zai ji yana kyamar dukkan wata harka ko duk wata hada-hada wacce ta ƙunshi riba a cikinta, saboda irin lalacewar da riban take da shi. Idan dai har akwai imani, imani irin wanda yake amfanar mai shi, to lallai ba zai taɓa yiwuwa irin abin da aka ambata ya faru daga mai wannan imanin ba. Abin da aka ambata ɗin shine cin riba ko yin ta'amuli da dukiyar riba a lokacin da ake gudanar da hada-hada, a lokacin da ake harkar kasuwanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsoratar da mu game da cin riba. Hadisi ya inganta, ya ce riba yana da babi guda 73. Mafi ƙarancin ƙofar riba, laifin da bai kai sauran laifin ba, mafi ƙarancin laifi na riba, girman laifin shine yake daidai da mutum ya je ya zina da mahaifiyarsa. Yace kuma ribar da tafi kowace muni da ƙazanta ita ce mutum ya buɗe bakinsa ya riƙa cin naman ɗan uwansa musulmi, ya riƙa gibar ɗan uwansa. Riba, kamar yadda muka ji a karatu jiya, tana zama sanadi na kwashe albarkar dukiya, na kwashe dukkan alkhairi a cikin rayuwa da barin mutum cikin wahala. Ko da dukiyar an ganta ta bunƙasa, ta taru, ta haɓaka, to wannan sunan shi holoko, wai hadarin kaka, wanda kumfan teku ya fi shi, domin ƙila kumfan teku akwai abin da za a iya yi a more shi, amma irin wannan dukiyar ba za a yi wani abu da za a more ta ba, irin moriya ta cikakkiyar moriya wacce za a amfana da wannan moriyar a ranar lahira a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Nan Malam Usaimin ya fitar da darussa da fa'idoji a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar. Fa'ida ta farko, ai ko kuma daga cikin waɗannan darussa da fa'idoji ɗin, lallai Alƙur'ani mai girma ya kai makura wurin balaga da isar da saƙo ta hanyar da za a fahimta, a natsu da shi, a gane. Domin zance a Alƙur'ani mai girma yana zuwa ne a koda yaushe. Idan Allah ya tashi yin magana, yakan yi magana ne da ta dace da irin halin da ake ciki, da yanayi, da lokaci, da wurin da ake. Idan Abu mai muhimmanci ne, to Allah maɗaukakin sarki kafin ya ambaci wannan abu mai muhimmancin sai ya yi shimfiɗa, sai ya yi sharan fage, sai ya yi wani abu da zai tara tunani da ƙwaƙwale da hankulan masu saurare, sannan a isar da saƙon. Wanda na daga cikin irin wannan tsarin na Alƙur'ani mai girma, wani lokaci sai a kawo mu'akkidat daga cikin mu'akkidatul kalam, irin kalmomi da ake amfani da su wurin ƙarfafa zance a zancen Larabci, ko kuma wani lokaci sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wani abu da zai tara hankalin mutane, kamar a fara da ya ayyuhal ladina amanu. Wannan ya ɗin ai harfu nida'in ne ko? Sannan kuma ayyuha, wannan haɗin ai harafi ne na tambihi. An kira ka, an faɗakar da kai, an ce saurare ni nan, ba ni hankalinka a nan, sai ka bayar, sai Allah Maɗaukakin sarki ya isar da saƙonsa. Wannan na daga cikin balagar Alƙur'ani mai girma. Malam Usaimin ya ce wa hadha akmalu ma yakunu min albalaga. Kai, wannan yana cikin mafi kamalar abin da za a iya kalla a ce wannan balaga ne. Darasi da fa'ida ta biyu: lallai idan abu yana da muhimmanci, to wannan yana nuna mana in abu na da muhimmanci, idan muka tashi isar da shi, to mi duk sharan fage da shimfiɗa da ta dace da irin wannan, mu kawo harafi na tambihi ko mu kawo harafi na nida'i, domin mu tabbatar mu ɗin ake saurare don mu isar da saƙon, saboda yanayin saƙon yana da muhimmanci, wanda duk ya rasa wannan saƙon, ta yiwu akwai wata matsala ko cutuwa da zai iya yi. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan ayar ta karantar da mu wajibci na jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, taƙawa kenan, wanda taƙawar nan ita ce wasiyar Allah ga bayinsa na farko da ma bayinsa na ƙarshe. Haka Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Nisa'i, aya ta 131, ya ce wala qad wasaynal ladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha. Hakika mun yi wasiya ga dukkan waɗanda aka ba su littafi kafin ku, wa iyyakum, kuma mun yi wasiya gare ku, an ittaqullaha. Kowa wasiyar da aka yi masa ita ce ittaqillaha, ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah ɗin nan, ana iya jin tsoron Allah ne ta hanyar bin umarninsa da kuma hanuwa daga abin da ya hana. Wannan shine jin tsoron Allah. Kai wa Allah biyayya da da'a a sakamakon wani haske daga Allah Maɗaukakin sarki da manzansa, sannan ka yi kana neman lada a wurin Allah. Kai wa Allah Maɗaukakin sarki biyayya wurin ƙauracewa saɓonsa a sakamakon haske da ka samu daga Allah, Alƙur'ani, ko daga manzonsa, sunna ingantacciya, ka yi wannan kana jin tsoron azabar Allah. Wannan shine takawa. Wasu malaman suke cewa idan ana son a gane takawa, shine a bi hanyar da take da ƙaya. Umar ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, ya tambayi Ubay ibn Ka'ab, yace mecece takawa? Sai ce da shi, ya amiral mu'minina, shin baka taba bin hanya mai cike da ƙaya bane? Yace na taba bi. Yace ya kai? Yace nakan dora kafata ne a inda na duba, na share, na tabbatar ba ƙaya a wurin. Sannan idan na sake ɗagawa, ba na ɗora ƙafata a gaba sai inda na tabbatar cewa babu ƙaya, sannan sai in sake ɗora ƙafata a nan. Haka na bi har na ƙetare. Ya ce to ai taƙawa kenan. Rayuwarka dukan ta ƙaya ce, kuma duk abin da za ka yi a rayuwa kamar ka ɗaga ƙafa ne. Kar ka yadda ka sauke ƙafanka sai inda ka san babu ƙaya. Yaya inda ka san babu ƙaya? Inda ka san Allah Maɗaukakin sarki ya yarda ka ɗora ƙafa. Abin da ka san Allah Maɗaukakin sarki ya yarda ya amince ka aikata. Abin da ka san kuma Allah ya hana, to a nan wurin sai ka ƙaurace masa. Ƙaurace wa zunubi asali shine takawa. Shi yasa mai hikima yake cewa khalli dhunuba sagiraha wa kabiraha zaka tuqa wa amal kamashin Fawqa ardi shauki yahdharu ma yara, la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa. Ka daina aikata zunubai manya da ƙanana, wannan shine takawa. Wa amal kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara, kayi kamar mai tafiya a hanyar da take cike da ƙaya, yana jin tsoro, yana kafa kafa kar ya taka abin da yake gani a gabansa na ƙaya. La tahqiranna sagiratan, karkare na ƙananan zunubai, innal jibala min alhasa. Ka sani manya manyan duwatsun nan da muke ji da gani sun samo asali ne daga tsakuwa, daga nan suke girma har su bunƙasa su zama manya manyan zunubai. Wannan ayar ta nuna mana cewa lallai mu ji tsoron Allah. Da Allah ya ce ittaqullaha umurni ne, kuma dukkan umurni da ya zo daga Allah asalinsa ana ɗora shi ne akan cewa umurni ne na wajibci, sai in an samu wani dalili ko ta ƙarina da za ta iya ɗauke shi daga matsayin wajibci ya koma matsayi na nadabi ko istihbabi, to a nan wurin sai a ce musahabbi ne. Wannan umurnin daga Allah kuma umurni ne na wajibi, dole kowa sai ya ji tsoron Allah, domin wanda duk baya jin tsoron Allah ma to ba zai shiga aljanna ba. Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Ga ita can, ita ce aljanna wacce muka tanaje ta, muke gadar da ita ga waɗanda suka zama masu takawa kadai daga cikin bayinmu. Ya zama wajibi mu zama masu takawa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta gaba, mun ji wajibcin barin riba, a daina ci, a daina sawa, a daina ginawa, a daina yin dukkan wani abu na amfani da dukiyar da take ta riba ce. Allah maɗaukakin sarki ya hana mana wannan domin saboda abin da ke ciki na barazana ga dukiyarmu, na haɗari ga rayuwarmu. Duk da to irin wannan ribar da za mu yi watsi da su, kai har fa guggubin da ya rage, har sauran abin da ya raguwa sai mun ƙara kakkaɓe shi gaba ɗaya. Dukkan mu'amalat ɗinmu su zan muna yin su ne akan doro da tsari irin wanda shari'a take so ta yarda da shi. Mun gane wannan jama'a, dan Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya. Ku ji tsoron Allah, ku kakkaɓe abin da ya ragowa minar riba, na riba. A nan wurin Malam Usaimin ya ce wa in kana qad tammal aqdu alaihi, ko da kun riga kun yi yarjejeniyar, ko da kun rubuta, ka sa hannu, sun sa hannu, an yarda za a yi mu'amalar a haka, tunda ta ƙunshi riba, yanzu ka gane haramun ne, ka ce ka tuba, sai ka ce maganar riba ɗin nan an fasa. Mun gane jama'a, maganar riban nan an fasa. Ila ya zo wurinka ne, ya zo wurinka neman bashi, ya je wurin shi ba kai ba, ya je wurin shi neman bashi, sai ina neman bashin 15,000, ina da buƙata, ya ce zan baka 20,000, amma kuma in za ka dawo da shi to abin da za ka yi fa shi ne za ka ɗora wani abu, za ka dawo min da 22,000. Me ya karɓa? Kuɗi. Me ya dawo da shi? Kuɗi. To wannan shine riba, wannan shine riba, ribal fadl kenan. Allah madaukakin sarki ya tsare. Duk abin da yake akwai riba, to in an yi wannan sai ka ji wa'azi ka ce ka tuba, da ya tashi dawo da bashin bayan wata ɗaya sai ya zo da 22,000, ya za ka yi? Idan ka karɓa ka tisa ka ga 22, sai ka ɗauki 2,000 ka ce wannan dama riba ce, Allah ya hana, ga kuɗinka wannan naka ne. To lallai wannan ya nuna akwai alamar imani a tare da kai. Da Allah ya ce in kuntum mu'minina ɗin, da gaske mu'minuna ɗin ne. Allah ka samu dace. Mun gane wannan jama'a, Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wannan raguwar riba ɗin, Malam Usaimin ya ce ana magana ne fi aqdin ustufiya ba'dahu wa baqiya ba'dahu. An cika wani ɓangare na sharaɗin, amma akwai raguwan abin da ba a gama karkarewa ba, sai kuma wa'azi ya zo, sai ilimi da karatu ya zo, sai shirya ta zo.
To wannan wanda ba karkare ɗin ba, kar a karkare. An gane? Kar a ce bari a karkara wannan shikenan, daga wannan ba za a sake ba. A'a, kar a yi haka. Mun gane jama'a? Allah ya datar da mu. Wannan ayar kuma tana kunshe da wata fa'ida mai muhimmanci wanda za mu iya fahimta daga mafhumin ayar. Abinda za mu fahimta shine la yajuzu tanfizul uqudil muharramati fil islam. Baya halasta dukkan wata yarjejeniya da musulunci ta haramta, to baya halasta ko da mun kulla wannan yarjejeniyar kafin mu san musulunci ya haramta ta, daga baya muka gane musulunci ya haramta wannan yarjejeniya, to baya halasta mu zartar da ita. Allah ya sa an gane. An fahimta jama'a? Eh, duk wata harka da aka kulla, kafin a kulla ta ana ce mai kyau ce, sai bayan da aka kulla sai aka gane wannan yarjejeniya, wannan harka da aka kulla haramtacciya ce a musulunci. To yanzu a zartar da ita ko ba a zartar ba? Ba za a zartar ba. An gane? Ko da ko wannan yarjejeniyar, malam ya ce wa in uqidat fi hali shirki, ko da mutum ya yi wannan yarjejeniyar ce a lokacin yana mushriki, yanzu ya musulunta, to baya halasta ya ci gaba da zartar da wancan yarjejeniyar, li umumi qaulihi ta'ala, saboda gamewar faɗin Allah maɗaukakin sarki, wazaru ma baqiya minar riba, ku kakkaɓe abin da ya saura na guggubin riba da ke cikin mu'amalolinku. Wa liqaulin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi khutbatihi fi Arafata ama hajjatil wada'i, kuma saboda abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a khutbarsa da yayi a filin Arafa shekarar da ya hajjinsa na bankwana, ya ce wa ribal jahiliyyati mawdu'un, ya ce duk wata hada-hada da aka kulla, wata mu'amala da riba ke gudana a cikinta da aka kulla tun a jahiliya, annabi ya ce mawdu'un, daga yau na aje shi ƙasa na take, ba wannan, an fasa shi, an bar shi. An gane jama'a? Da ya ce mawdu'un yana nufin da'uhu, ku bar shi. Ya ma fi isa makura da ya ce mawdu'un. In ya ce da'uhu, ku bari, yanzu umarni yake ba ku. An gane? Amma in ya ce mawdu'un, an bari. Eh, an zartar. An gane bambancin? Yanzu daidai ne iyalinka ta zo ta ce ina so zan je anguwa, ka ce kar ki je, da kuma ka ce ba za ki je ba, wanne ya fi yankewa? Eh, wato kama yanke, ba wai hana ta kake yi ba, yanzu kana gaya mata hukuncin da ka yanke ne. An gane? Shine abin da annabi ya yi a nan da ya ce mawdu'un, yana sanar da al'umarsa hukuncin da Allah ya yanke ne. Dukkan wata riba da aka kulla ta a jahiliya, yanzu Allah ya rusa ta. Yace wa awwalu riban adha'uhu ribana. Yace riba ta farko da zan fara takewa ita ce ribar mu ta gidanmu. An gane? Ribal Abbas ibn Abdul Muttalib, riba ta al-Abbas ibn Abdul Muttalib daga yau babu ita, ba za a sake kawo mishi ko kobo ba akan abin da ya bayar na bashi. An gane jama'a? Domin wannan bashin riba ce. Yace fa innahu mawdu'un kulluhu, dukkan wannan ribar na rusa shi gaba ɗayansa. To malam yake ba mu wata ƙa'ida muhimmiya a nan, ya ce walakin yajibu an na'lama, ya zama wajibi mu sani, annal uqud allati madat fil kufri ala wajhin batil, dukkan yarjejeniyar da ta aka kullata a kafin a shiga musulunci ta wata hanya wacce take ba ta daidai ba, Wa zala sababul butlani, dalilin da ya hana wannan hanya ta zama daidai ya gushe, qabla al-islami, kafin musulunci, fa innaha tabqa ala ma kanat alaihi, wannan yarjejeniyar za ta ci gaba da zama a yadda take. Mun gane? Na san za a ce ba a gane ba. To misali shi zai fito mana abin, zai fito mana da abin fili yadda za a gane. Malam ya ce misalu zalik law tabaya'a rajulani hala kufrihima bai'an muharraman fil Islami. Da za a samu mutum biyu a lokacin ba su musulunta ba, suka yi wata harka ta kasuwanci, haramtaccen kasuwanci a musulunci, su kuma ba musulmi ba ne. An gane jama'a? Musulunci ya haramta wannan kasuwancin, su ko ba musulmi ba ne, sun yi abinsu a wannan lokaci. Thumma aslama, daga baya sai suka musulunta. Fal aqdu yabqa bi halihi, wannan kasuwanci, wannan ciniki ya fa kullu. An gane? Ya kullu. Wa misalun akhar, ga wani misali, law tazawwaja al-kafiru imra'atan fi iddatiha. Kafiri ya auri mace tana idda bata gama idda ba. Musulunci ya haramta auri mace tana idda bata gama ba, ko bai haramta ba? To shi wancan kafiri ne ya aure ta a haka. Thumma aslama ba'da inqida'i iddatiha, bayan iddata ta ƙare suna tare sai kuma ya musulunta. Ya wannan auren akwai shi ko babu? Eh, yana nan? Ai shi ne yana nan, yana nan. Eh ne ko a'a? Kawai kun fahimci bayanin da na yi. Idan an gane bayanin to za a ce mun yana nan, domin abin da ya yi haramtacce ne a musulunci, shi ko ba musulmi ba ne lokacin da ya yi, kuma abin da ya haramta shi ɗin ya gushe kafin ya musulunta, sannan sai ya musulunta. Mun gane jama'a? Na ƙara fito mana da abin a fili ne yadda za mu fahimta. Al-islamu ya jibbu ma qablahu, haka yake addoktor, Allah ya saka da alkhairi. Musulunci yana shafe dukkan abin da aka yi kafin shi. An gane? Malam ya ce fannikahu baqin, wannan aure na nan. Walihada amsilatun kathira, wannan yana da misalai masu tarin yawa. Sannan har wa yau malam ya ce tahrimu akhdhi ma yusamma bil fawaidi min al bunuk. Wannan ayar tana mana bayanin haramcin karɓar abin da ake kira fawaid a bankoki, interest, riba ce. An gane? An gane? Na'am? Na'am? Interest da muke karɓa a banki, ka je ka aje kuɗi sai a ce wai interest, ana ta ƙara maka, ana ta ɗora maka. To me kai? Me kai? Ba ajiya ka kai ba? To me yasa za a ƙara maka? Na kasuwancin me aka yi? Riban nawa aka samu? Kuma nawa ne percentage ɗinka a ciki? Kuma yadda suke ƙara maka ɗin nan, idan suka faɗi kai ma za ka faɗi? Eh, riba ce. Ai hannun da ya ƙirga riba to dole ya yarda zai iya ƙirga faɗuwa. Mun gane jama'a? An gane kuwa? Na Allah ya dacar da mu. Malam ya ce Irin wannan abin da ake karɓa na riba, wannan ayar tana tabbatar da haramcinsa. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ya yi bayanai masu tarin yawa a ƙarƙashin wannan, wanda ina ganin duka dai yana komawa zuwa ga hukunci ɗaya ne, shine haramun ne. An gane? Ya tafi akan wasu suna cewa halas ne a karɓa dan ai wani aiki na musulunci, shine ya raddi akan wannan. Dan kar a bari waɗancan ɗin su amfani da waɗannan kuɗaɗe su kuma su gina kansu, su gina kafirci, ya ma rusa wannan. An gane? Da kuma bayanai masu gamsarwa ƙwarai da gaske. Allah ya saka mishi da alkhairi. Fa'ida ta takwas, ashe yin mu'amala ta riba wannan yana kore imani. Domin Allah ya ce in kuntum mu'minina ittaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina. Ashe in akwai imanin ya kai gejin da ake so ya kai, to bai kamata ko a ga mutum yana ta'amuli da riba ba. An gane? Anan malam yake cewa walakin hal yukhrijul insana min al-imani ila al-kufr? To yanzu mai cin riba ya zama kafiri kenan? Ya zama kafiri? Ya bar musulunci gaba ɗaya? Na'am? Allah fa ya ce in kuntum mu'minina, in ku mu'minai ne to ku bar riba. To yanzu wanda yake bari mumini ne? Eh? To kafiri ne? Eh? To me shi? Eh? Na'am? Musulmi ne wanda yayi wa umarnin Allah tawaye? Na'am? To shikenan, bar mu ji abin da malam ya ce a nan. Ya ce mazhabul khawariji, mazhaba ta khawarijawa a wannan gabar, annahu yukhrijuhu min al-imani ila al-kufri. Su khawarij sun ce wannan cin riba din ya raba shi da imani, ya kai shi ya jefa shi a ramin kafirci, ya zama kafiri. Da shi da wanda bai taba imani da Allah ba, su a wurin su duk ɗaya ne. An gane wannan jama'a? Fa huwa indal khawarij kafirun. Shi kafiri ne a wurin khawarijawa, Boko Haram kenan. An gane? Barin mana da Hausa yadda za mu gane Boko Haram. Ka Fir'auna, kafircinsa a wurin khawarij kamar kafircin Fir'auna wa Hamana wa Qaruna, da Hamana da Qaruna. Li'annahu fa'ala kabiratan min kaba'iriz dhunub, domin ya aikata kabira cikin kaba'iran zunubai. Wa mazhabu ahli sunnati wal jama'a, amma mazhabar ahli sunna wal jama'a, ba mazhabar khawarij ba kuma, annahu mu'minun, mu'mini ne, naqisul imani, amma akwai rangwame a imaninsa, akwai tawaya da kasawa a imanin, bai kai gejin da ake so ya kai ba. Mun gane? An gane jama'a? Wa mazhabu ahli sunnati wal jama'a annahu mu'minun naqisul imani, lakinnahu yukhsha alaihi min al-kufri. Sai dai ana jin tsoron kada hakan ya zama sanadi da zai sa Allah ya yi watsi da shi ma ya ki kula da al'amarinsa har ya fada aikin kafirci na gaske. Ka san mu ɗin nan Allah yake tattare mu fa ba ma kafircewa. To mu ta yi wa Allah da'a da biyayya dan ya ci gaba da kula da mu. A lokacin da kake wa Allah da'a ne sai ka zama kana da muhimmancin da zai kula da kai, ya tsare ka daga aikin alfasha, bare ka je ka aikata aikin kafirci. Amma wallahi idan mutum bai da matsayi a wurin Allah, sai Allah ya sakan mishi ragamar sai abin da ya ga dama. An gane jama'a? Yasa duk wanda kuka ga yana yin abin da ya ga dama kuma yana succeeding, kun sani kai tsaye, kun sani abin da yake yi ba daidai ba ne, amma kuma yana cin nasara, to wannan bai da matsayi ne a wurin Allah. Ba gane ba ko? Idan kana da matsayi a wurin Allah, a yin farko Allah zai tona maka asiri sai ka natsu ka daina.
To kana da matsayi a wurin Allah kenan, baya so ka saba masa. Idan ya zan ba za ka ki saba masa ba sai ta hanyar in ya tona maka asiri, sai ya tona asirin, kai ka ji cewa ka ji kunya, kai ka ga cewa baka ji daɗi ba, kuma wannan shine soyayyar Allah gare ka. Sama da wancan da zai ta yin tsiyatakunsa yana ɓarnatakunsa, amma Allah yana rufa masa asirinsa, yana ganin kaman cewa yadda mutane ba su gane ba, Allah ma bai gane ba ne. Subhanallahi. Wannan istidraji kenan jama'a. Mun gane wannan? Wannan shi ake kira talala mai kamar saki. Fadharni wa man yukadhibu bi hadha alhadithi sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya tsare mu. Ana jin tsoron kar ya fada aikin kafirci, la siyama akilu riba, musamman ma mai cin riba. Idan dai sabon da mutum yake yi ana ji mishi tsoron zai iya kai shi zuwa ga aikata aikin kafirci, to mai cin riba an fi sa mishi wannan tsoron. An gane? Li'annahu ghudhiya bi haram, domin ya ci ne duk naman da ta ginu a jikin shi galibi ta ginu ne daga dukiyar haramun, dukiyar riba. Wa qad qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, kuma annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, hina zakara ar-rajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama'i. Lokacin da yake ba da labarin mutumin nan wanda ya doguwar tafiya, yayi butu-butu da ƙura, kanshi yayi kuda-kuda, yayi gizo, sannan ya riƙa ɗaga hannayensa zuwa sama yana ya rab, ya rab, ya ubangijina, ya ubangijina, ka ji daga gare ni, ka saurare ni ya Allah, ya Allah, ka yaye min damuwata, ka biya min bukatata. Haka yayi ta yi. Wa mat'amuhu haramun, sai annabi ya kawo dalilin da yasa Allah yake saurare shi. Wa mat'amuhu haramun, abincinsa haram ne. Wa mashrabuhu haram, abin shansa da ya sha yake sha haramun ne. Wa malbasuhu haram, daidai da tufafin da yake sawa daga dukiyar haram ya dinka su. Wa ghudhiya bil haram, sannan abincin ma da ya ci namar jikinsa ta ginu har ya girma ya kawo war haka, shi ma haramun ne. Da haramun ya ci ya girma. An gane? Sai annabi ya ce fa anna yustajabu lidhalik, ta ina kuwa Allah zai karɓi addu'ar wancan? Mun gane jama'a? An gane? Malam Usaimin ya ce nas'alullah al'afiya, muna roƙon Allah ya tsare mu. Fa'ida ta tara, mun ji rahamar Allah Maɗaukakin sarki ga bayansa, ta yadda ya haramta musu abin da ya ƙunshi zalunci ga kawunansu, ya kuma ƙarfafi wannan haramci da hanawan, ya kuma saukar da Alƙur'ani da lafazi wanda zai ɗora mutane akan ƙyamar wannan aikin don su bar yin aikin tunda Allah ya haramta, kuma aikin akwai zalunci a cikinsa. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, sannan ya ce ittaqullaha, sannan ya ce wadaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina. Yanzu me ake so kuma Allah ya, wani salo ake so Allah ya bayani dan a gane muni da ƙazanta da lalacewar riba a batta sama da wannan da Allah ya bayani? Sai da ya kira mu da sifar da tafi tsada da muhimmanci a wurin mu, sifa ta imani, sannan ya umurce mu da umurni mafi ƙarfi, mafi inganci da babu umurni kamansa. Ya ce mu ji tsoron Allah, wanda jin tsoron Allah kamar yadda muka ji ya tattara dukkan dangin abin da Allah ya yi umurni an ce mu yi, ya tattara dukkan dangin abin da Allah ya haramta an ce mu bari, takawa kenan. Sannan ya ce mu kakkaɓe sauran raguwar abin da yake cikin dukiyarmu ko mu'amalolinmu na riba. Sannan ya rufe ƙofar ya ce in kuntum mu'minina, na kira ku muminai, to inda gaske yadda na ce muku muminai haka kuke muminan ne, ku bari kar ku yi. Kuma duka wannan Allah ya yi ne saboda ribar idan an yi za ta cutar da Allah ne? Wa za ta cutar? Mu ne za a zalunta. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Kar wani ya ce to ai akwai wani dangin riba wanda babu wani nau'i na haramtawa a ciki, ai na zalunci a ciki.
Tunda dai asalin abin da ke cikin riba zalunci ne, to wanda ba na zaluncin ba ya shiga ƙarƙashin na zaluncin, duka haramun ne. Mun gane jama'a? An gane? Mun gane? Ta yiwu akwai nau'in abinci, wannan shinkafa ce, wannan ma shinkafa ce, an gane? Wannan shinkafa ce mudinta 1000, wannan ma shinkafa ce amma mudunta ₦2,000. Ana iya samu? Akwai? Akwai. Kai kana da ‘yar mudu ɗaya 1000 ne, shi kuma yana da ‘yar mudu ɗaya 2,000. Sai ka kawo mishi mudun nan naka biyu, ka karɓi tasa shinkafar mudu ɗaya. Akwai zalunci a ciki? Eh, babu. A zahiri haka babu. Eh, na'am, akwai. Me zalunci a ciki, akramakallahu? Eh, ai ba yawa ake kallo ba. Shi ai ya san da yawan ba ɗaya ba ne, shi ma yanzu yana son ya ci shinkafa ce irin wacce ake ci a gidan gwamnati, shi ma ya shiga tarihi. Na'am, me zalunci? Ba zalunci, amma akwai riba. Riba, akwai riba, amma ba zalunci. Domin wannan mu'amalar za a iya canza ta, a canza mata fuska kuma ta zamta halasta. Kai sai ka je ka sayar da mudu biyu, za ka sayar da ita nawa? 2,000. Sai ka zo ka sai mudu ɗaya tasa a nawa? 2,000. Kuma wallahi ka ci halas. Amma in ka bashi shinkafa mudu biyu, ka karɓi shinkafa mudu ɗaya, an ci riba. An gane jama'a? Mun gane? Allah ya tsare mu. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Bismillah ala ramma. Na'am.
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce fa in lam taf'alu, in kuka kiyarda ku aikata abin da Allah ya ce ku aikata na barin harkar riba, fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli, to ku ba da shela, ku zam cikin shiri, Allah yana isar muku da saƙon zai yaƙe ku shi da manzonsa, ko kuma ku ba da sanarwar ko kun shirya ku yaƙi Allah shi da manzonsa. Wa zai iya yaƙar Allah? Wa zai yaƙi Allah ya kai labari? Wa in tubtum, amma idan kuka tuba kuka bari din, falakum ru'usu amwalikum, uwar kuɗin ku na nan. Jiya wani yayi tambaya ko haka ne irin wannan? To ga dama na ce amsar za ta fito a gaba, ga amsar ta fito a gaba. Uwar kuɗin ku na nan, naku ne. Ka je banki ka ce interest ɗin baka so, a dawo maka da ainihin kuɗinka da ka zuba, wannan naka ne, ya halasta. Falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna, ku lallai ba za ku zalunci kowa ba, wala tuzlamuna, haka nan ku kuma ba za a zalunce ku ba. Kar ku zalunci kowa, kuma kar a zalunce ku. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. A ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, Malam Usaimin ya fitar da fa'idoji. Daga cikin fa'idojin za mu ga raddi akan wannan aƙida ta bid'a, masu bin tsarin aƙida ta jabariya.
Masu cewa duk abin da ɗan adam ya yi ba abin da yake nashi, Allah ne yake tirsasa shi. Idan mutum ya sha giya, Allah ne ya matsa mishi, dole ta sa Allah ya tirsasa shi ya sha giya. Idan mutum ya yi sata, Allah ya sa shi ya haka. Idan mutum ya yi sallah, Allah ya sa shi ya yi. In ya yi ɗa'a, Allah ne. In ya yi saɓo, Allah ne. Bai da wani zaɓi, bai da ikhtiyari nasa. Wannan daidai ne? Ba daidai ba ne. Wannan ayar ma akwai gabar da za ta nuna mana haka. Dan Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce fa illam taf'alu, idan kuka ƙi yarda ku aikata abin da Allah ya sa ku. Yanzu waye zai aikin? Allah ne zai yi, ya ce fa illam taf'alu, ko ku ne za ku yi? Ashe kai ɗan adam kana da naka aikin da kake yi, kana da kuma zaɓinka. Mun gane wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta biyu, duk wanda ya kafe ya ci gaba da hada-hadar riba bayan ya ji ya sani, to wannan mu'linul harbi ala Allah wa rasuli, ya sanar da yaƙi ne ga Allah da manzonsa, domin Allah ya ce fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Allah ya tsare mu. A ƙarƙashin wannan za mu gane duk wanda ya sanar zai yaƙi Allah, zai yaƙi manzon Allah, to duk masoyin Allah, masoyin manzon Allah ma yana yaƙi da shi. Haka ne? Haka ne? Sai yasa Malam Usaimin ya ce fa huwa mu'linun al-harba ala awliya illahi. Lallai shi ɗin nan yana ma shelanta yaƙi akan dukkan bayin Allah nagari, masoya Allah, wa rasulihi, yana shelanta yaƙi akan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa humul mu'minuna, waɗannan kuma su ne mu'minai. Wa zalika bi dalalatil iltizami, wannan ya samo asali ne daga dalalatul iltizami. Na san mun yi wannan karatun ko a tafsiri. Dalala, muna da nau'in dalala guda nawa? Eh, na'am, da wanne da wanne? Na'am, a'a, ba hidaya ba, to dilala, ba hidaya ba. Guda uku ne a nan muka yi a tafsiri. Ba ni su Malam Kamal. Akwai iltizam, akwai tadammun, akwai mutabaqa. Lallai kanka na ja Malam Kamal, masha Allah, Allah ya ƙara albarka. Akwai dalala, dukkan lafazi yana da anwa'ud dilala guda uku. Na farko akwai mutabaqa, har na buga misali da masallacin nan, kila ka tuna, waye tuna bayan shi? Nace idan aka ce masallaci ya ƙunshi dukkan waɗannan gine-gine, idan aka saki sunan masallaci a wannan ginin, wannan dalalatu mutabaqa ne, yayi daidai wa daida. An gane? Akwai kuma tadammun. Idan na ce ka ɓata mana masallaci, bayan kai kuma abin da ka ɓata shine windo, masallacin duka ka ɓata? To amma na ce ka ɓata mana masallaci, me ya halasta in ce masallaci? Eh, ya halasta bidalalati tadammun, domin abin da ka ɓata ɗin yana cikin masallacin. An gane? Sai kuma dalalatu iltizam, abin da in aka ambace shi, shi ba tadammun ba ne, ai ba mutabaqa ba ne, ba tadammun ba ne, amma kuma dole yana nan, ba ambace shi ba, ba shi a mutabaqa. Mutabaqa shine abin da ya cika dukkan abin da ake so a faɗa, a ba da sunan a faɗa. Tadammun wani ɓangare na abin, amma kuma an saki sunan duka. Mun gane jama'a? Iltizam shi kuma shine abin da yake in dai akwai wannan din, to ba a buƙatar sai an ambaci wancan din, an san akwai shi. Haka ne? Haka ne? Eh? Malam Husainu, ka bani misali.
Na iltizam. Na'am. Eh? Harsashin gini na masallaci. A ce an aza harsashin ginin masallaci. Harsashin ya tsaya. An zuba pillars. Yanzu an yi maganar rodi a nan? An yi maganar kankare? An yi maganar dutse? Amma kuma wannan da kankare da rodi da dutse ya shiga ciki ko bai shiga ba? Me ya shigo da shi? Iltizam. Dan aka ce fila, to wannan baya yiwuwa sai da shi. To anan da malam ya ce wannan dalala ce ta iltizam, in dai har kana faɗa da Allah da manzonsa, ka shirya yaƙi da Allah da manzansa, to iltizam haka yana nufin ka shirya ka yaƙi dukkan masoyin Allah da dukkan masoyin manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan wace irin dalala ce? Iltizam. Mun gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Har wa yau, fa'ida ta uku, mun ji girman munin da ke cikin ta'amuli da riba, ta yadda Allah maɗaukakin sarki ya girmama irin abin da ya tanadawa mai yin harkar riba ɗin na uku ba, ya ce ya shirya yaƙi da Allah kawai, tab daga daga kenan. Ko ba haka ba jama'a? Kaga ko ashe abin yayi muni. A nan Malam Usaimin ya ce ƙala Shaikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kanshi, ya faɗa yace innahu jaa fil wa'idi ala riba ma lam ya'ti ala dhanbin duna shirki. Yace irin alƙawarin narkon azaba da Allah yayi akan riba bai yi irin shi a wani zunubin da bai kai girman shirka ba sai akan riba. An gane? Mun gane jama'a? An gane kuwa? Ibn Taymiyyah ya ce irin narkon azabar da Allah ya yi alkawari akan riba, ba wani zunubi da bai kai shirka ba da Allah ya yi alkawarin narkon azaba irin wannan a kansa. ولهذا جاء في الحديث, yace saboda haka ne yazo a hadisi allazi turuquhu muta'addida, wanda yazo ta hanyoyi masu yawa, innar riba 73 baban, riba ƙofa 73 ne, aisaruha mislu an ya'tiya ar-rajulu ummuhu, mafi saukin riba shine kamar mutum ya je ya zakkewa uwarsa, mahaifiyarsa. Mun gane wannan? Wa hadha kullun yastashbi'uhu yastabshi'uhu, kowa zai ji kyama da kazantar wannan abin. Haka ne? Farriba laysa bil amri al hayyin, riba ba fa al'amari ne mai sauƙi ba. Wal mu'minu tarta'idu fara'isuhu idza sami'a mithla hadhihi al aya. Mu'mini na gaske hanjin cikin shi, kayan cikin shi sukan kada idan ya ji irin wannan ayar tana sauka ana biya ta, bare ma idan ana fassara ta ana bayanin ta. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Fa'ida ta huɗu, ya zama wajibi dukkan wanda ya tuba daga cin riba to shikenan kar ya karɓi komai na riba, abin da zai iya karɓa kawai shine uwar kuɗinsa na asali, domin Allah ya ce wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Fa'ida ta biyar, baya halasta mutum ya karɓi wani abin da ya karu akan uwar kuɗinsa bayan wannan abin da ya karu ɗin riba ne, ko ta wace ko da wani manufa ta sa zai karɓa. Malam Usaimin yana da fahimtar bai halasta ya karɓa ba, irin bayanin dai da aka yi a ɗazu. Mun gane wannan jama'a? Wani zai ce zai karɓa ne ya je ya kai gidan marayu. To Allah ya ce dai karka karɓa. Wani zai ce zai karɓa ne don an bar musu su za su ƙara arziki da dukiya su zo su yaƙi musulunci su gina kafirci. Haka ne? To Allah ya ce dai karka karɓa. An gane jama'a?
An gane? Kuma waye fi sanin maslahar, kai ko Allah? To Allah ya san duk waɗancan masalih ɗin, amma ya ce kar ka karɓa. Yanzu ka dubi masalih ɗin ka karɓa ko kuwa kai watsi da masalih ɗin ka bi umarnin Allah kar ka karɓa, wanne ya fi? Eh? To Allah ya sa mu iya. Allah ka ba mu sa'a. Allah ka datar da mu. Fa'ida ta shida, mun ji wasu daga cikin hikima ta haramta riba. Allah ya ce la tazlimuna wa la tuzlamuna. Ba za kar a zalunce, kar ku yi zalunci kuma kar a zalunce ku. Ba cuta ba cutarwa. Fa'ida ta bakwai, mun ji tabbacin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ya ce fa'zanu bi harbin min Allahi wa rasulihi. Waye rasulihi din a wannan lokaci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, tabbas manzon Allah ne. Fa'ida ta takwas, mun ji rahamar Allah madaukakin sarki da irin tausayinsa zuwa ga bayinsa, ta yadda ya aika musu manzanni, domin hankulanmu ba su da ƙarfi da bunƙasa da cika na su gano duk irin abin da zai amfane mu, su kuma gano duk irin abin da zai cuce mu, su tabbatar mana da abin da zai amfane mu, su tunkuɗe mana abin da zai cuce mu. Wanda zai iya wannan kawai wanda ya halicce mu shine Allah, kuma shi ya san abin da zai zama amfani gare mu, shi ya san abin da zai zama cuta a gare mu. Sai ya aiko annabawa da manzanni su nuna mana. Yanzu akwai masoyinmu kamar Allah? Wallahi babu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu mu gode masa akan irin abin da yake mana na kyautatawa. Innama ta'rifuhu ala sabilil jumla. A dunkule ne zaka iya sanin wannan abin kila ya amfane ka, shi ma kila ne. A dunkule ne zaka iya sanin wannan abin zai iya cutar da kai, amma ka san shi da tafasil ɗin shi ba za ka iya ba. Saboda mene? Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Saboda ba a ba mu komai na ilimi ba sai ɗan kaɗan. Fa min ajli zalika, saboda haka arsalallahu rusula, Allah ya aiko da manzanni. Fa kana fi hadha rahmatan azimatan lil khalqi, sai Allah ya sanya rahama mai girma ga bayi a cikin wannan al'amari na aiko manzanni. Fa'ida ta tara kuma ta ƙarshe, mura'atul adli fi mu'amalatin nasi. Dole sai a riƙa kiyaye adalci a duk lokacin da za a yi mu'amala da mutane, ba'dihim ma'a ba'd. A lokacin da mutane za su yi mu'amala yasu yasu, to su kula da ɓangaren abin da ya shafi adalci. Dan Allah ya ce falakum ru'usu amwalikum, ku riƙe uwar kuɗinku, la tazlimuna, lallai ku ba za ku zalunci kowa ba, wala tuzlamuna, sannan kuma ba za a zalunce ku ba. Mun gane wannan jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna mun daidai din a inda yake, taimake ni ya bani ikon gyarawa, ya kuma shafe kuskuren daga zukatanku, kar ya bar ku ku yi aiki da abin da kuka ji na kuskure daga gare ni. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Kuma na ga lokacin ba yayi. Kai jama'a, lokacin fa yayi. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. An ce an yi sallama an amsa ko? To na amsa, amma lokaci.